Yasa a yana daga inda yake yana lallasa waya, yana juyawa yadda yake so a idan ana mai, saboda bai san Ubangiji ba, sai ya ara maka. Kuma duk wayar da wani mai da'awar mulki zai ƙarya ta ne ta Fir'auna. An yi ta ba za a koma ba. Haka ne? Kuma kullum muna maimaita musu, muna ba su shawara. Gonar nan ba ta da alaƙa da tau. A in kun ga kuna sha'awar shigowa cikin ta, to ku shigo ta shigar da ta dace, shine tallafa wa addinin da dafa wa gaskiya da ƙoƙarin ba wa musulunci kariya daga farmakin nan da yake kewaye shi. Kafin mu je ko'ina, kafin a kira sallah, an sa muku wani program da aka turo mu da shi a wata tasha a Misra. Wannan tasha ta ba da rahoto na wani malami da sun fara magantuwa malama. Haka wanda nake ta faɗa muku. Su yanzu suna cikin rintsin da wallahi azimi matakin da yanzu muke a nan, kamar da na faɗa wasu sun kama faɗa ne, amma dai mai hankali zai yarda. Satin da ya wuce ko wancan ne, in za ku tuna, nake ce muku masu ta ihun da'awar almajirai na ko su ba almajirai na ba ne, su ba san inda muka nufa ba. Ni yanzu rigima ta fi ƙarfin wani malami na wani almajiri na, magana ta shi ne ina gaskiya mu dafa mata. Amma ni wannan basin da nake na sani waɗanda za su fi kowa buƙatar sa manyan fararen fatan nan, mashayikh da a'imma da dakatira da manyan da ake ganin ba a su professors. Ga shayi zan samu wannan program ku gani, zan kunna muku ji. Ta yaya malaman Azhar yanzu da kuma malaman Misir suka fara kwatan kansu? Zai ba ku tausayi yau. Har yanzu sun tsinci kansu a rantsin da nake ta faɗa, kuma ba su san ta yadda za su fita ba. Shi ne abin tausayi. Malami ne sunansa Mustapha Muslim, Sheikh Mustapha Muslim, yadda suka faɗa a talabijin. Da gani a fuska ya haura shekara 80. Mutahassis suka ce a shari'a islamiyya. Amma ya shiga rantsin da ya rasa kuma da zai fita. Domin me? Shi abin da yake faɗa a nan shine Bukhari da Muslim da tafai da babu tabbacin ma suna da asalin marubuta. Babu tabbacin suna da asalin muwallafai, akwai shakka ciki. Don Bukhari da ake cewa shi ya rubuta Sahihul Bukhari, makaho ya rayu ya mutu, kuma mutumin Iran ne, bai ma iya larabci sosai. Haka ke. Muslim shi ma mutumin Iran ne, ba balarabe ba ne, ba ya da ƙwarewar da zai tarihi. Kun ji can yanzu suka fito abu. To rigimar shi ne yanzu ta wannan muka bullo iyaka musulunci ya wuce, domin kowa zai tuhume mu da uwar bar muka gani muke neman kai da littafin. Naira 200,000 muna ce musu a sauran mutum. Yau dan magauta sun taso mu gaba sai mu ce wani tabi ba ma yadda cewa marubutan su nan ma su suka rubuta su naka ba a masan auyiyar takamaiman su a suka rubuta. Mafita ce to kun ga abin da na faɗa muku sati 2 za ku ji a nan da kullum. Na ce manyan da suke ake zuwa gunsu a da a yi mana kafin su za su yi daɗinta a wannan rubutu. Da haka masu ɗaura da mara faɗa da nisa a zage na abin sharri a ɓata na abin ƙarya. Su sani duk da alamu magana musulunci ba ta gaban su. To yanzu ɗan wannan karawun da suke kai su ne Allahnsu. Ana maganar musulunci zai wuce, ya kana maganar wani kamar tsumma. Bari ku ji, za ku tabbata abin da nake faɗa.
الخبر الأخير: أكد أستاذ الشريعة الإسلامية في مصر الشيخ مصطفى مسلم أن كتاب صحيح مسلم وصحيح البخاري غير موجودين، وهما سبب العمليات الدموية التي تقوم بها المجموعات الإرهابية كداعش وبوكو حرام.
التلفزيوني لإحدى القنوات الفضائية: علينا أن نكون صادقين، والدفاع والإنكار لا يفيد الأمة في شيء، بل ستزداد سوءا، ونحن في ذيل العالم سياسيا واقتصاديا واجتماعيا وعلميا وسلوكيا، ويجب أن ندرك هذا الأمر وإلا فعلينا أن نموت. وأضاف أنه يجب علينا أن نقف ونراجع كل النصوص، وكذلك نصوص صحيح البخاري وصحيح مسلم، علما أن الكتابين يتم استخدامهما من قبل المجموعات الإرهابية كداعش وبوكو حرام والإخوان في عملياتهم الدموية، وهما غير موجودين، مشيرا إلى أنه لا يوجد كتاب اسمه صحيح البخاري، ولم يكتب محمد عبد الله البخاري من بخارى خراسان الكبرى أوزباكستان حاليا هذا الكتاب، وإلا كان بيننا مخطوطة اسمها صحيح البخاري. وبحسب كتب أوزباكستان عاش ومات وهو كفيف ولا يجيد اللغة العربية، فكيف سيفحص 600 ألف حديث خلال 3 أو 4 سنوات كما قالت كتب التاريخ، مؤكدا أن كتاب صحيح مسلم غير موجود أيضا. وكان أبو الحسين مسلم النيسابوري من نيسابور الإيرانية لا يجيد اللغة العربية، فأين هي مخطوطة صحيح مسلم؟ ونحن نكذب على أنفسنا وقد وضعنا شريعة غير الشريعة.
To ba jama'a, kun ji inda aka koma. Yanzu Bukhari da Muslim ɗan Iran ne. Sai magana shi a kuma ta taso magana shi ɗan shi. Yanzu inda suka ɗauko ke gashi yanzu yana faɗa duka ta'addanci daga Bukhari da Muslim su ɗan ta'adda suke ce masa. To bugu da ƙari yana cewa gairu mawjudai ba dole ku ga kira ba dole ku ga me yake nufi da gairu mawjudai ba. Ba na nufin wannan nuska take kasuwa da kuke siyo. Shi wannan Sheikh Mustapha yana nufin babu asalin littafin da za a ce gashi wanda marubucin ya rubuta. Saboda wannan wata tuhuma ce take nuna ba ma tabbacin waye shi. Da Bukhari da Muslim a yau ba kwafi da za a ce wannan rubutun wanda ya yi gashi. Da haka ta nan yanzu ba. To, yanzu idan na koma baya, ina biyo da mu irin dokokin da ke tauna, wanda amsar da zan ba wa waɗanda yanzu nake ba su amsa ina faɗa ba don su ba, domin ni imanin sa su ake. Idan sun fito a ilmance mu ba su amsa a ilmance. In suka fito mana bai bai mu fito musu bai bai. Mu za mu ci gaba da iyayen don an kare gaskiya. Addinin nan kafin rayuwa ta sallame mu, ta shaide mu cewa mun sauke haƙƙinsa a wuri. Idan Allah ya ganar da waɗanda abin ya shafa musamman manya sun dafa, to sun sauke wajibinsu. In suka ga a'a su yaƙar abin shi ne maslaha su, to ne musu albishir ba da ni suke yaƙi ba, da wanda ya yi kuma nake masa wannan aiki. Da haka nake maimaita musu, ina ta faɗa tun a baya, kullum suna ganin cika baki nake ko raini nake musu. To ban ƙi su kalli abin da kowane ido, amma ina maimaita musu wallahi tallahi zaman ku lafiya cikin abu biyu ɗaya. Ko ku zo ku dama wa wannan aikin da ake wa Allah, ko ku kauce tun da ba abin da haɗa ku da wannan abu. Ba mu nemi, ba mu shiga gonar ku ba, ba mu nemi ku dama. In kuma da wani abu da ake ta faɗa an mana shi ake jin haushi, na faɗa a makarantun sauke bashi. A bar mu aiki na da yanci. Cikin biyun nan ko dai mafi kyau dafawa a matsayinka na musulmi, ba zai kuma matsayinka na shugaba. Ko kuma mafi kyau a mataki na biyu, rashin yi wa Allah katsalandan in baka dafa ba. Bar ne yi wa Allah aiki ya mai, ka je kai harkar gaban ka, ba shi ya tasa. Amma na uku ba kyau. Kuma ina maimaita wallahi ba na rarrashi akan wannan, sai dai na ba da shawara, na kuma ba da ita. Ma mutum ya rantse sai ya karya ni, wallahi tallahi shi zai karya. Duk ƙarfinsa duk raunina, domin ba da ni ba yake. Yanzu wannan maganganu da zan karanto muku da aka sa a kai. Yin bindigiyar da aka yi addini.
An yi nisa, ba su ma san inda aka nufa ba, suna yaƙar musulunci da sunan yaƙata. Wannan shi ne abin da za mu yi yau. Na.
Akwai wani majalisi na wasu daktoci da professors da suke zama, sakamakon wannan hasken da malam ya haska musu. Sun gano hadisai sama da 200 a cikin Buhari na ƙarya. Har sun biyo yanzu suna so wasu daga cikinsu za su suna so su zauna da malam.
Kaji. To lallai kuwa turo mu.
A nan Kano.
Ƙwarai na samu wannan magana, akwai wata jami'a, to sai dai wannan ƙarin bayani ne abokan ce.
A Kano.
Da aka ce manyan lakcarori da masu.